بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Can ai Allah ya gaya mana cewa ya halitta maku jannatin ma'arushatin wa gaira ma'arushatin ko shine kuma ya fitar maku da nakala da zar'a da mukhtalifan ukuluhu wa zaituna war rumana mutashabihan wa gaira mutashabih. Kulu min samarihi idza asmara wa atu haqqahu yawma hisadi. Nan muka kwana ko Allah ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Sai Allah ya gaya mana wa min al an'ami, yana daga cikin dabbobi Allah sai ya gaya mana shi halittar mana mene da kayan gona wanda suke kwance a ƙasa da wanda suke tsaye. Shine halittar mana zaitun, shine halittar mana roman, shine ya halittar mana kayan shuka, shine ya halittar mana dukkan wasu tsirai da ke fitowa. Allah yake mana umarni mu ba da haƙƙin zakar abin ranar da muka girbe, kar mai ɓanna, Allah baya son mabannata. Sai Allah yake gaya mana to daga cikin dabbobi kuma waye halitta mana? Sai yake gaya mana to Allah fa shi halitta mana wa min al-an'ami, Allah ya halitta mana hamulatan, akwai dabbar da za a hau a ɗora mata kaya, kamar raƙumi ana me ana hawa a yi me a ɗora mata kaya kuma a ciko akwai daga ciki mina hamulatan ko ya ce wa farshen, akwai kuma wata dabbar wadda za ka gani za a hau ba za a ɗora mata kaya ba, ko kuma za a ci ba za a ɗora ba za a hauta ba, kamar ƙanƙanamin raƙumi, kamar akuya ana hawa amma ana ci. Allah ne ya halitta mana da raƙumi. Idan ka kalli raƙumi ka kalli akuya, to kar wani tunanin ka je wani wuri. Allah ya yi maka ne dan yi maka ni'ima, ka gode ma Allah. Wallazi ko shine Allah wanda ya fitan muku da mene dukkan abin da ke bayan ƙasa don mu ci mu sha mu ni'ima gode ma ni'imar Allah. Allah ya yi mana wannan, ya halitta mana dabbobi da wanda za a hau da wanda ba a hawa. Allah ya gaya mana to kulu mu ci mimma razaqakumullah, abin da Allah ya azurta ku da shi. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kar mu bi hanyoyin shaytanu, waɗancan shaytanun da suke halatta haramta mana wasu dabbobi. Ai an gaya mana akwai wasu bayan Allah da ke yawo, za ku tadda su suna yawo, ai kusan yanzu ma da su ko za su riƙa yawo su ce suna magana da shanu ko ya sunan su ba gumeji ko gumeji ake ce musu, suna yawo suna cewa suna magana da nage, wai wannan nagin ba a sai da ita, wannan nagin ba a kaza, wannan nagin ba a kaza. Wannan ƙarya ne. Wannan nagin ai mata kaza, wannan ai kaza, wannan ai kaza, gaskiya ba gaskiya ba ne, ba musulunci ba ne wannan. Duk nagin da kaga Allah ya baka, ya baka ne ni'ima, ka saida ka hidimar ka ci. Kare ka yadda ya ce maka wannan nagin ba a saida ita ko ba a cinta ko ba a kaza, a wannan zai halaka ka. Yau wannan kamar ke ce to kar ku bi shaidanu, abin da suke wata shaidan inda za su haramta muku abin da aka halatta muku. Innahu lakum aduwwun mubin. A gaya muku shi shaidan fa mai bayyana gaba ne tsakaninku, zai bayyana muku gaba ya tabbatar muku da ita kuru. Allah ya tsare mu. Na
ثمانية أزواج من الأنعام اثنين وامرأة اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Ubangiji ce samaniyat azwaji, wasu nau'i ne ga sunan guda takwas a ciki. Kada ka yadda wani mutum ya zo ya ce maka ba a cin su, kar ka yadda wani mutum ya zo ya ce maka ba a sai da su. Samaniyat azwaji kala takwas, bari in fara maka. Raƙumi raƙuma nawa? Sa saniya huɗu kenan, rago tinkiya, bunsuru akuya, samaniyat azwajin kenan. Wannan nau'in takwas kada wani mutum ya zo ya ce maka ba a cin su, sadaka ake da su ko ba a sai da su. Da Allah mafi yawa ai a nan suke kai da komowa ku. Eh? Anan suke maganganu su je su kunna jikin saniya ce ta ce kaza ta ce kaza. Kuma da zaran ka bi kai imani sai ka kuma abin da ka kai imani da shi sai auka maka. Allah ya tsare mu. Kaga an tafi da imanin ka, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Min abdani ya ce isnain, daga cikin tumaki nau'i biyu, bi ma'ana rago da tinkiya. Wa min al-ma'afi, daga cikin awaki kuma kala biyu, bunsuru da akuya. Aidan malan kuma Kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, azzakaraini harrama amil unsayaini, shin wai mazan aka haramta a ci ko mata? Inda sun faɗi haka, wanne ne aka haramta a ci, mazan ko mata? Allah shi kyauta. Ubangiji yake gaya mana, to amma shtamalat alaihi arhamul unsayin, ko abinda mahaifan waɗannan dabbobin suka ɗauka shine aka haramta a ci, ba su ba ‘'ya'yansu aka haramta a ci. Allah ce ka tabi'uni bi ilmi, ku bani wannan fatawar da ne maku, ku bani amma fa da ilimi. Ya haramcin yake in kuntum sadiqina, inda gaske kuke. Da Allah ko wanda zai faɗi da ilimi? Babu wallahi, sai dai da ka. Na.
على الله كان يرد الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ubangiji ya ce to tunda ya tambaye mu, ya yi tambaya can, ya ce shin tumaki ne namiji da mace ko akuya ce mace da namiji? Sai ce wa minal ibili isnaini wa minal baqari isnaini. A cikin raƙumi ma kala biyu ne, mace da namiji. Wa minal baqari, a cikin shanu ma, an gane, isnaini kala biyu ne. Kul, Allah ce to ka tambaye su, a zakaraini harrama amil unsayaini, shin matan aka haramta a ci ko maza? Mazan aka haramta a ci ko mata? A mashtamalat alaihi arhamul unsayni, ko kuma abinda su cikin su matan ya ɗauka cikin ya haramta a ci. Am kuntum shuhada'a, ko kuma kuna nan ne a tsaye, iz wasakumullahu bi hadha, lokacin da Allah ya ce ku yi wannan. Shi wanda ya zo aka yake gaya mana wannan, yana wurin ne Allah ya ce ai wannan? In an tambayi zai ce i, zai ce a'a ko? To da Allah irin waɗannan mutane sun zo garken ka, in dai sun zo bara ne, dan ba su abin da za ka ba su, karɓi lahiya. An gane? In sun zo sun kaga suna kwanto gaban wata nage, sun ce ma wata ce kaza, ta ce kaza, ka ce an gode, kada saka da alheri, musu alheri su kai su ba su ba abin da za su iya maka wallahi, ba abin da za su iya. Na. Faman azlamu, ku gani to wai wane ne yafi zalunci mimman iftara ala Allah kadiba, sama da wanda ya kirkira ma Allah ƙarya. Allah bai ce wannan naggen ta ce kaza ba, kai ka ce. Akwai wanda ya fi ƙarya kamar mu wannan mutum? Babu. Yayi haka ne bi dillan nasa dan ya batar da mutane bi gairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, lalle Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalimai, bi ma'ana batattu ne. Allah ya tsare mu.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم الخنزير فإنه رجس أو فسوقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Allahu akbar. Maza Ubangiji yake cewa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kul, ka gaya mu mutanen duniya, la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu.
Na'am.
Ni ban samu wani abu wanda aka haramta mani a gan wanda yake son ci ya ci ba a cikin littafin Allah, ni ban san shi ba sai wasu abubuwa guda huɗu ga sunan. Illa an yakuna maitatan, sai in abin mushe ne. Wannan in abin mushe ne kau ba za a ci ba. An ji ɗaya?
Na'am.
Au dama masfuhan, ko jinin fudaha, wannan jinin da wannan mahauta ke yanka, an yanka sa, akwai wani jini da ke kwarara. Wani lokacin yanzu kusan ilimi ya yi yawa sun daina waɗannan, za su tara bokiti ko kwano, wannan jinin ya taru. Idan jinin ya taru sai su shanya shi ya bushe, ya ɗan sha, in ya sha sai su daddatsa shi, sai a soya shi, ana ci mai dan jini. Wannan haramun ne. An gane?
Na'am.
Kun ga maitar haramun ne, kar a ci mushe. Dan jini wannan da mahauta ke yi, su ɗebi jinin su yanka shi su soya shi a ci. Ko yanzu mafi yawa in za a yi, na ga wani wuri wanda na je za a yi ginsami da sallah, an yanka wani katon sa, na ga an fito da kwano an tara jinin an shigar da shi gida. Ni kuma daban da haƙuri yadda na tsaya ne magana.
Gaskiya ne, gaskiya
Na tsaya ne magana gaskiya. To lallai irin waɗannan, wannan jinin ba a cin shi, haramun. Damul masfuh, jinin wannan na kuda. Bi khilafi gairi, amma saɓanin wannan jinin, kal kabadi, kaman anta tana da mi wadda hal, wannan saifa fa tana da jini, zaka ci baka da matsala. An gane? Amma wannan jinin da zai kwararo a shanya shi ya sha iska, a yanka a soya, haramun. Na. Aw lahamal khinzir, haka nan laman alade shi ma haramun ne. An gane?
Fa innahu rijsun, wannan haramun ne, au fiskan, ko kuma aka yi shi dan fasikanci, bi ma'ana uhilla li ghairi llahi, aka yanka shi da sunan wani Allah ba Allah ba, aka yanka shi da sunan masharuwa, aka yanka shi da sunan danko, aka yanka shi da sunan menene, karkaballe ko duk dai da sunan su ga sunan kala kala. To duk dai wanda aka ce an yanka shi da sunan wani aljani ba Allah ba, to wannan abin ba a ci. Allah ya tsare.
Amin.
Na'am. Na faman dirra, Allah ce to amma wanda ya buƙatu ya zuwa wani abu da zai ci, kamar mutumin da ya buƙatu gairi bagin, shi ba zalunci ya tafi ba, bi ma'ana ba ya tafi sata ba ne, ba ya tafi saba ma wani ba ne, ba ya guje ma iyayen shi ba ne, ba ya tafi zaluntar wani ba ne, sai yunwa ta kama ka a cikin daji, sai ka tadda akuya ta yi mushe ko sa ya yi mushe, in kana da wuka tsaya bari cinya inda taimaka.
Na'am.
Samu wuri ga sa ka cika ƙoshi, idan ka ƙoshi ka sa a jaka. Inda ka je abinci ka samu abinci lafiyayye, to wannan yanzu naman ka gina wuri ka riƙe ya zama haramun, kai ma kanka ya zama haramun. Amma in za ka mutu to wannan mushen ka ci, an fahimta? Amma fa tafiyar kar ka je tafiyar saban Allah ne, a tafiyar saban Allah ba a yadda ka ci mushi ba, domin Allah bai yadda da tafiyar taka ba. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wala adin, ko tsallake iyaka, Ubangiji ce fa inna Allah, fa inna rabbaka, lalle Ubangijinka gafurun, zai gafarta maka ga wannan abin da ka ci na mushe wanda aka halatta maka, arrahimun, mai jin kai. Shine aka ce walil mudarri an ya'kula al maitata fa in istagana farahaha. Idan mutum yana ta buƙata, yunwa ta same shi, yaga zai mutu, babu abinci, ya ga mushe, to kakka bari ka mutu ka ci mushe. Lokacin da ka wadatu da abinci na halal mai kyau, to ka zubar da wannan mushen, ya zama haramun kai ma a wurinka, kada kuma ka ba kowa ya ci. Allah ya tsare.
Amin.
Allah kai mana gafara.
Amin.
Na ganin nan ya kamata mu tsaya. Allah ka yafe mana.
Amin.
Muna da wata gaisuwa ne da za mu ci. Allah kai mana gafara.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka yaye mana damuwa.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu kwanciyar hankali.
Amin.
Gobe idan Allah ya kai mu, da Allah ayi haƙuri, za mu tura ne akan inda Yahudawa, mu zo mu ji irin yadda Allah ya jarabci Yahudawa, ya haramta musu cin kitse, suka gyara kitsen suke sai da shi, kamar yadda matasan mu yanzu suke gyara kare suke sai da shi.
Na'am.
In ka hana, in ka haɗa da waɗancan Yahudawan masu sai da musu kitse, suna an haramta musu kitse, suka gyara suna sai da shi, to su kuma yanzu mu da Allah an haramta mana cin kare, to mu kuma muke mashi muna gyara kare muna mi kila ba ku yi da sai da ba ne, ana ba mu waya muna ba da kare. Da Allah waya matsayin me take? Eh, an ba mu waya, da Allah waya an baka waya 10,000 ka ba da kare. Da Allah wannan waya in ka je me za a baka a madadin waya? 10,000 ko? Da Allah yanzu me kai makare? Eh, an sai da kare ko? To da Allah za mu zo mu ji yadda Allah ya jarabce su da wannan, kuma muna fatan matasan mu da Allah ya jarabta su waɗannan abubuwan, Allah ya janye masu hankalin su su bari.
Amin.
Mu ƙoƙari mu gaya ma iya ƴaƴanmu wannan mu'amala da karnuka suke da shi suke yi akwai illa. Gobe insha Allah za mu ji irin idda ma illar kare take a cikin al'umma.
Allah kai mu lafiya.
Allah kai mana gafara.
Amin.
Allah ka yafe mana laifukanmu.
Amin.
Allah ka yafe ma iyayenmu da kakanninmu.
Amin.
Da yayyenmu da ƴan uwanmu da malumanmu na Alƙur'ani da na ilimi.
Amin.
Da ƴan uwa musulmi baki ɗaya, Allah muna roƙonka kai mana gafara. Ya Allah ka yaye mana damuwa. Ya Allah ka yaye mana damuwa. Ya Allah ka yaye mana damuwa. Ya Allah ka shirya mu, ka shirya mana zuri'a wanda muka haifa da wanda za mu haifa nan gaba. Allah ka shirya mu siratal mustaqima.
Amin.
Allah kai mana arzikin duniya da lahira.
Amin.
Allah ka raba mu da talaucin duniya da lahira. Wannan azumin da wannan zaman, dukkan buƙatar kowa ta alkhairi Allah ka santa dan isar Annabi Muhammad Allah ka biya mu kowa buƙatar shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ya Allah, dukkan damuwar da ta dame mu a bayan ƙasar nan, ya Allah kai mana maganin ta.
Amin.
Ya Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Abinda muke yi na alkhairi Allah ka nunka mana yin aikin alkhairi. Abinda muke yi na kuskure Allah ka ba mu ikon bari, ka yafe mana wanda muka yi, ka hana mana yin wani. Yarinya ne da garin Allah ya waye ƙarfe 6 tana sallar su bayi ta ɗau buhu ta te kala. Da Allah jama'a dukkan nan kowa shaida ne.
Gaskiya ne.
Ƙarfe 6 ya aiki fita kala. Wasu ma ba a sallah za su fita kala. Wallahi lokacin da kuke sake a salatu lokacin yara ke fita kala. Zuwa 7 sun dawo kala. 7 sun eh to ai wani in kan kai ta. Barna suke yi sosai. Dan ni kaina An yi man aikin dawa, aikin masara, na je wurin ina ganin sai ne sallah in tahi. Lokacin da ne sallah na tahi, su har sun yi sallah su a gona sun fita. To yan uwa, kuma iyaye muna kallo wannan muka assasa wannan ga 'ya'yanmu. Gaskiya ne mu kula wannan. To idan ta dawo ƙarfe 7, to ta tadda an gama waina ko koko ko dan wake, talla za ta ɗauka. Tana gamawa zuwa 9 kila niƙa za ta tafi, niƙan fura ta talla, an ɗora mata talla ta tafi hela asar, sai dab da magariba za ta dawo. In ta tashi dawowa, mai babur ya goyo su su uku, runkumo da su a mashin a guji, ana gudu, ana ihu, ana dariya. Da Allah da haka ta rayu, sai ka aurar da ita waccan, sai ka kai ta makaranta ta yi ilimi, ka sa ta da safe ka ce ta je makaranta allo, 7 na yi ka ce ta ce boko, la'asar na yi ka ce ta kai islamiyya. Da Allah da za ka zo ka ajiye su, da waccan da ka ɗora mu wannan hidimar take maka, da waccan da ka ɗora mu waccan hidimar take, sai ka ga bambanci, kai kanka sai ka gane akwai bambancin tarbiyya.
Gaskiya ne.
Da kuma za ka ba da su aure, mazan su guda biyu in sun zo, wancan sai yi maka godiya, wancan sai ya yi maka.
Gaskiya ne.
Allah kyauta.
Amin.
Yan uwa, kun ga ashe kenan wajibi ne ƴaƴanmu da Allah ya ba mu amana ne, wai a ce ƴa mace ta mace ne. Wannan al'ada ko yanzu ga sallah ta gabato, za ga ƙoƙari muke mu ƴaƴa maza, mai ƴaƴa maza mene?
Ɗinkin sallah.
Ƴaƴa mata wa zai masu?
Wa'in nata.
In nata za ta yi mata. Haka musulunci ya ce. Kaga in kai haka fa, da kai da waccan ɗabi'an wancan balarabin, me bambancin ku?
Gaskiya.
Ina different ɗin su?
Babu.
Babu. Shi kawai ya gina rami ne ya rihe ta mutu na hakika, kai kuma kashi kisa na ma'ana. Kai kisa ne na ma'ana, ka kashe ta kisa ne na ma'ana, ga ta tana raye, domin aljahiluna mayyitun qabla mautihim. Shi jahili matacce ne tun gabanin bai mutu ba. Ashe kenan ka kashe ta jahilci. Yan uwa, wallahi kuma Allah yake gaya mana, thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah ya rantse ya ce wallahi sai ya tambaye mu ranar tashin kiyama akan irin ni'imar da Allah ya yi mana. Don Allah, da wanda ya haihu da wanda bai haihu ba, wane ne zuciyar shi take da daɗi ko da wani lokaci? Wane ne zuciyar shi ke da ɗan damuwa? Wanda bai haihu ba. Da Allah an gano haihuwa ni'ima ne ko?
Na'am.
Ni'ima ce ko? Ana sayan ɗa? Duk kuɗin ka baka saye shi. Amma ana sayan mulki, eh, za ka saya. Amma ɗa fa?
Bai sayi.
Bai sau ko? Ko duk duniya an taru ana son ka, wallahi ba mai baka. To saboda haka nan wannan ɗan da Allah ya baka ni'ima ce, Allah zai tambaye ka ya kai da shi. Ka yan uwa, kai tun fa kamin aje ma wurin a neman faɗaɗa uwa tun haihuwa ba ta zo ba, haka Bahaushe ya ce. Manzo Allah Bahaushe ya ce a neman maɗa haihuwa, a neman maɗa uwa Haihuwa ba ta zo ba.
Ta gari.
Matar fa da za a neman mashi ma fa, manzo Allah ya ce a tsaya a neman mai mata ne, ba kowace mata ya ce ka auren maɗanka ba. Domin idan ka je kai shuka a sai mu wace iriyar dawa za ta hita?
Ba ta da kyau.
Sai mu ko? Idan ka nemi gona mai wuta wuta kai shuka, idan kaka ta yi lokacin da za a yi girbi a samu dawan, kai za ka samu dawan kirki?
Na'am.
Mai yasa?
Saboda gurin bai
Ka shuka gona, ka shuka dawa ka ina?
Inda bai da kyau.
Inda bai da kyau, wuta wuta. Yasa manzo Allah ce tunkahul mar'atu li jimaliha wa maliha wa diniha wa hasabiha, sai ce fa alayka bi zati dini. Yace ana auren mace dan abu huɗu. Tunkahul mar'atu, ana auren mace li jimaliha, dan kyakkyawa ce, kana yi auren mace haka. Wa maliha, kana iya auren mace dan tana da wadata. Kaga ai ko da ce fa ne ka samu sauƙi ko? Wa diniha, kana iya auren mace dini dan addini. Dini bi ma'ana an ba ta tarbiyya ta addini, ka aure ta dan haka. Wali hasabiha, kana iya auren mace dan dangantakarta, ya su ranka ya daɗe wane ne, ya su rubul wane ne, ya su mai anguwa wane ne, ya su wane ne. To kana iya auren mace dan wannan. Kana iya auren mace dan dukiya, dan kyau, dan tarbiyyar da aka bata ta addini. Ana iya auren mace dan yasuwa ne ita. Abu nawa kenan? Hudu. Hudu ko? To amma manzo Allah sai ce a cikin matan nan guda huɗu da nace ka iya aura, amma bari in zaɓan maka. Sai ce fa alayka bi zati dinin. Amma a cikin guda huɗu nan da nace kana iya aurenta, kana iya auren waɗannan hudun, amma a cikin hudun bari ya zaɓan maka ɗaya. Ce fa alayka bi zati dinin, na umarce ka ka auri wadda aka ba tarbiyya ta addini. Na umarce ka ka auri wadda aka ba tarbiyya ta addini.
Da Allah nan ɗa namiji ake magana ko ƴa mace? Ya mace ne? To da Allah yanzu a cikin waɗannan guda hudun in ka duba sai ka ga ƙila ƴarka ba ta da guda ɗaya daga ciki, kai dai ba mai kuɗi ba ne, ƙila ba kyakkyawa ba ce, kai kuma ba wani rabu, sannan ba ta da addini. Da Allah in ka bi ka'ida na musulunci ya kana aure kenan?
Ba ta aure ba.
Eh? A ka'ida yadda manzo Allah sa za ta aure? Kai dai ba kyakkyawa ba ce yau, kai kuma ba mai kuɗi ba ne.
Wannan gaskiya ne akramakallah.
Sannan kai ba mai anguwa ba ne, ba wani sarki ba ne. Da Allah ya kana aure kenan a ka'ida yadda manzo Allah ya umarta aure ya za a aure ta?
Ba ta aure ba.
Ashe kenan wajibi ne mu dawo mu bi koyarwar manzo Allah alaihi salatu wassalam. Idan mun yi wallahi za mu zauna lafiya. Sannan in an samu auren an yi, to ayi auren irin yadda shari'a ta ce ayi. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya gaya mana irin matar da za mu aura, sannan kuma ya gaya mana irin wanda za mu ba aure. Yace idza atakum man tarzawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu aw kama qala. Idan wanda ya kuka yarda da ɗabi'ar shi da addinin shi zo yana neman yarka zai aura, ka yarda da addinin shi, bi ma'ana ka yarda da ɗabi'ar shi ta addini, ka yarda da ɗabi'ar shi ta rayuwa, halayen shi, to ku ba shi aure. Da Allah a nan da Allah yanzu kowa aka ce ka ba aure kenan?
A'a.
Eh? Kowa aka ce ka ba aure sai mutum da ya haɗa guda biyu, wanda ka yarda da ɗabi'ar shi da addinin shi ka ba shi aure. Sannan kuma macen ka aure ta don kyau, don dukiya, don addini, don wane dangantaka iyayenta. To ashe kenan an nuna ma matar da zaka aura, kai kuma an nuna ma wanda zaka ba aure. Ashe da ka saki ka saba ma umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to zaka samu matsala ne, zaka samu matsala. Allah shi kyauta. To ƴan uwa, wajibi ne don Allah mu ba ƴaƴanmu tarbiyya kamar yadda musulunci ya ce, Allah ya ce, maza Allah ce za a tambaye mu ranar tashi alkiyama, yawma yafirul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli mar'in yawma idhin sha'an yughnihi. Wannan rana ran da ɗa zai guje ma uba, uba zai guje ma ɗa, mata za ta guje ma miji, miji zai guje ma mata. Kowanne saboda girman wannan yinin kowa yana jin tsoron menene Allah zai tambaye shi hakkin wani a wannan ranar. Da Allah an baka sa ɗanka makaranta ba, Allah ba zai tambaye ka ba, tunda ya ce summa la tus'alunna yawma idan ana ne zai tambaye ka ko?
Zai tambaye.
Idan baka ba matarka ilimi ba za a tambaye ka ba? Za a tambaye ka. Ga dole miji ya guje ma mata, mata ta guje ma miji. Ko manzo Allah yake gaya mana, ma na hala walidun waladahu khairun min adabi hasani au kama qala. Manzo Allah yake cewa iyaye ba su yi maɗa wata kyauta ba, kyautar da tafi kowace kyauta irin ka ba ɗanka ilimi. An ce Obama lokacin da yashi ta gama digiri farko, wannan hadisin aka fassara aka ɗaura mata a hula. Wannan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, iyaye ba su ba ɗa kyauta ba fiye da kyautar da za ka ba ɗanka, da za ka ba ɗa, fiye da ka ba ɗanka ilimi. Ba ka da wata kyautar da za ka ba ɗanka fiye da ka ba shi ilimi. In ka ba ɗanka ilimi ya fi ka ban mai shanu, ya fi ka ban mai gona, ya fi ka ban mai jari, ya fi ka ban mai shaguna, ya fi ka duk wani abu da kake tuna kadara ta duniya, ka ba ɗanka ilimi ya fi ka ban mai wani. Saboda haka nan ƴan uwa, wajibi ne akwai wannan tambayar, kuma tambayar nan tana nan ga ta nan tare da mu, domin mu ai ba mu san ran da za mu shiga kabari ba. Allah ne yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Wai wace rana ne yawma din? Yawmal qiyamati ko mu yawmul mauti, tun daga ranar mu dan da mutum ya mutu ai kiyama shi ta tsaya, sai babban kiyama yake jira. To yawma la yanfa'u malun, ranar da dukiyar da ka tara ba za ta amfane ka ba, wala banuna, ko waɗannan ƴaƴan da ka tara ba za su amfane ka ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je ma Allah da zuciya mai kyau. Yan uwa, daga cikin ba mahimmancin ba ɗa ilimi, manzo Allah ya ce idza mata Ibnu adam in qada amaluhu illa min salasin. Idan ɗan adam ya mutu, an gane kwanan ɗan adam ya mutu, wai waye ɗan adam? Ni ne ɗan adam, kai ne ɗan adam, ke ne ɗan adam. Wai ran da na mutu, ran da ka mutu, to ka sani duk wani aiki da za ka yi a rubuta ma lada ya ƙare. Sai a ban ma akawun guda uku. Ai gwamnati tana wani single account ko akawun ɗaya, to yanzu za a ban ma akawun ne guda uku. Wanne ne na farko? Sadakatu jariya. Sadakatu jariya shine gina masallaci, gina makaranta, gina rijiya, dasa wannan icen. Yanzu me wanda ya dasa wannan icen yanzu haka inuwan nan da muke sha ana nan ana rubuta mai lada.
Idan wani ya sari wannan icen ya je ya dasa a wani wuri, za a rubuta mai kamashin shi ya kawo icen. Haka wanda ya kawo in an tafi har ya zuwa tashin alkiyama, in dai ana dasa irin wannan icen, to shi kuma yana nan da kamashin ɗin shi. Sadaka tijariya. Wannan masallacin an gina, ka zo aka gina da kai, da shawara ko da kuɗinka ko da aikinka. Idan mutum 100 suka ce assalamu alaikum suka yi sallah, suka gama, aka rubuta ladan sallah, ko a ci 27 bakwai an ba masu sallah, to kai ma 27 bakwai times 100. Akwai mai arzikin da yake wanda ya gina rijiya? Idan ka gina rijiya yanzu haka, ga rijiyar ka can, kila kiyashi na nan na sha, kila kwaɗo na nan a ciki, kila wani kihi na nan, kila wata gahiya za ta zo, wani kare zai sha. Duk abin da ya sha, manzo Allah ce li kulli zi kabadin ajrun. Duk abin da yake da anta yake da rayuwa ya sha abin da ka bashi ya rayu, Allah zai baka lada. Yan uwa, akwai wanda ya kai wannan sadaka tijariya? Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu sadaka tijariya. Yau idan kana da makaranta, ɗalibanka suka zo suka yi kara, suka yi sallah, aka ba su ladan sallah su ko ibadar da su yi, ko suka yi zumunci, ko ka ɗora su suka yi wani abu, to duk ladan da suka samu za a baka irin shi, za a ba malamin ka irin shi, za a ba malamin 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 ka har ya zuwa mai gida Annabi Muhammad Yasa manzo Allah ya ce tanakahu wa tanasalu fa inni mukasirun bikum al-umama yawm al-qiyamati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku aure ku hayayyafa, amma ba hayayyafa ba ka sake shi a layi. Ba haka ya aure ba ka saki da a layi, baka san tarbiyyar da ka ba ɗanka ba, ba irin wancan ɗan zai yi alfahari ne. Manzo Allah zai alfahari da ɗan wiwi ne? Eh, zai alfahari ɗan shalasha? Eh, zai alfahari da ɗan sara suka? Manzo Allah ba zai yi alfahari da su ba, zai yi alfahari ne da mutanen kirki. Saboda haka nan manzo Allah ce mu yi aure mu hayayyafa domin zai alfahari da yawan mu ranar tashi alkiyama. Saboda haka nan ƴan uwa, in ka ba ɗanka ilimi, to ka sani wannan garaɓasar da ka bashi ta ilimi, za a dinga baka ladan wannan ilimin, a baka ladan wannan ilimin da yake koyarwa iya zuwa ranar tashi alkiyama. Da Allah, idan ɗanka ya je makaranta, duk dukiyarka ta ƙare a wurin ɗanka yana karatu, wallahi ya fi a ce ka bar mashi duk duniyar nan dukiyarka ne baka bashi ilimi ba. Saboda za a iya zuwa gobara ta kona dukiya, ko ba a taɓa gani ba? Eh, mutum nawa ne suka yi arzikin, arzikin ya ƙare? To ka taɓa jin a ce wannan ga malami ne babu ilimi? Eh, an taɓa ji? Ko ya mai fashin ilimin an taɓa gani?
Babu.
Saboda haka nan ƴan uwa, mu ba ilimi, suna da cikin abu biyu kenan. Daga nan sai me? Sai waladu salih, ɗa na kirki. Ɗa na kirki, to da Allah ina ake samun ɗa na kirki?
A makaranta.
A makaranta ne? To ba kai shi makaranta ba, ta ya za a yi zama ɗa na kirki? Manzo Allah fa ya faɗi mutane abun nan guda uku: sadaqati jariya, ilmu yuntafa'u bihi, waladu salih. Waladu salih ma ce ya da'ulahu, wanda yake ma dan adam addu'a. Kai mu dawo mu kalli kisan wannan Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Lokacin da aka je aka ga dan Bilkisu, aka zo aka bashi labari cewa yi wa zai zo da gadan. Qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Wani katon aljani ya ce ni zan zo da gadan kamin ka tashi daga inda kake. Annabi Sulaimanu na zama daga sahi zuwa 12 ne, daga sahi zuwa 12 zai kawo gadon. Ya ce wa inni alaihi laqawiyyun aminu, ni ina da iniji, ina da ƙarfi, ina da wata ɗan mara, bi ma'ana ina da wani ba duk abin da kake nufi na ƙarfi to yana da shi, sannan aminu ne, zai iya kawo gadon lafiya lau. Da Allah, wannan mutum zai ɗauko gado ya kawo ma Annabi Sulaiman kamin a ɗaga, kamin rana, kamin daga sahi zuwa 12. Sai ƙala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wani malami wanda yake da ilimi sai ya ce ana atika bihi ya Sulaimanu, ni zan kawo ma gadan qabla an yartadda ilaika tarfuka, kamin ya ɗaga gira ya dawo da ita. Wanne fi sauri? Wancan, wannan za a yi shi da technology ne. Wannan na yanzu da technology za a yi shi da ilimi ne, ko ba da ilimi ba ne? Wancan da me za a zo da gadon? Da ƙarfi. Da Allah, da technology da ƙarfi ɗaya suke tsayiya?
Na.
Bari in baka misali, technology da ƙarfi. Sai aka je aka sai da ma tumatir a Lagos, aka kawo ma kuɗi miliyan 10, ga su can a ƙasa nan, kuma ga tumatir na kuɗi. Kuma nan ba kuɗi ba kala, ba ka da kuɗi a bankin ka je za ka ansa irin da. To ga kuma nan ana nema a sai kaya. Wancan ya ce to ga miliyan 10 can an sawo su a mota za a taho da su. Wannan kuma ya ce ga miliyan 10 za a sawo su ta ilimi. Wancan za a zo da su da ƙarfi a mota kenan kiki kiki kiki. To wancan za a sawo shi ta akawun namba.
Wanne ne zai ke saurin zuwa?
Ta account number.
Account number. Wancan da me aka zo da shi? Da ƙarfi.
Da ƙarfi.
Wannan fa? Da Technology.
ilimi.
Yan uwa, wallahi mu sani, duk irin yadda muke kallo, Allah ya riga ya yi mana babbar kyauta, yi mu musulmi, ya yi mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da kake nema na daraja Allah ya yi maka, sai dai kai ka lalace.